Kuma in mun shi kuma ko yanzu ka duba ka gani, ko gwamnoninmu na yanzu da yawa waɗanda ka ga suna aiki ɗin nan, duk kusan 'yan shekara 50 da wani abu ne, sai waɗanda sun ka cimma 60 kawai. Amma wallahi duk wanda ya ba 60 baya cikinsu, in ka lura, in ya tafi asibiti wata guda, wata biyu shi kai asibiti shi na can. Shekaru gaskiya ne. Tun abin da nake gani kusan babban magana ita ce mu ƙudurta gare mu, mu yi tsaye mu gyara halayenmu, mu nemi kusanta tsakaninmu da Ubangijinmu.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV Najeriya da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Farfesa Bello Daudon Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto da muka samu kasancewa da shi. Sunana Nuhu Abubakar Dambuwa.
Ba jam'iyyun adawa ba ne mu ka ce musu jam'iyyun adawa, ba su ba ne, jam'iyyu ne na ayi damuwa. Ai jam'iyyun ayi damuwa na, domin ba su ko san manuhohin jam'iyyunsu ba, sannan ba su san manuhohin jam'iyyu waɗanda kuma sun ka ci zaɓe ba, ba su san ma menene ake ce ma adawa ba. Har ma in kana sauraren su za ga abin kamar ƙiyayya ce, don wani a sama ba ni so ne. To kuma haka ba shi ya adawa ba, ba shi ba ne. To shi yasa kake gani a irin Najeriya, bayan jam'iyyun da akwai, a ce ma ko yanzu wajen fiye da 100 sun zo suna nema a musu rajista, a musu rajista su yi ne, saboda tunaninsu akwai wani lokaci na waɗanda an kawa rajista aza suke yi, kila an taɓa yi, akwai ɗan wani abu da za a ɗan ‘yan musu ko waɗanne. To daga nan kuma sai haga su yi na ɗan cako, in ka samu gudani dangi wanda ya samu ya cafke abin nan, sai ka ji ana magana za a hissai, za a korai, saboda da ya ɗauka shi ɗaya gudu ya tafi da abi ne. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan matsaloli. Ai da jam'iyyun adawa na yanzu, waɗanda sun ka ce wai da su ake koyi na demokuraɗiyya Amerika, ba shine an ka ce irin salon su mun ka ɗauko ba. Ai kaga lokacin da Trump ya shekara 4 ya yi musu taɓargaza, kaga jam'iyyar adawa na nan kusa tana caccaka te. To kuma haga nan take sai ta kasai, da ta kashe shi kuma ita ta taho, bai bar jam'iyya ta ba ya koma jam'iyyar da ta ci zaɓe, bai bar ta ba, yana nan kuma shi ma ci gaba da adawa. Kuma yanzu bayan waɗancan sun shekara 4, kuma shi ya koma dawowa yanzu, kuma yanzu shi ma suna nan suna caccaka te. To su haka suke ta yi. Dalili shine an girka su a kan ƙasarsu, sun san ƙasarsu, sun san abin da suke buƙatar ta, sun san in ta samu matsala ta tattalin arziki, ba wai shugaban ƙasa ɗaya ya samu matsala ba, da su da 'ya'yansu da jikokinsu sun samu matsala. In kuma an ka samu alheri, da su da 'ya'yansu da jikokinsu su za su amfana da abin nan. To kaji abin da ya sa shi. Amma mu kana gani ana ƙara zaɓe, mutum shi gudu ya hita batun wannan jam'iyya sam sam sam, ta zama riga gare shi. Sai kuma bayan shekara 4 in wani zaɓe ya kusa, sai shi gangaro ya dawo, sai ka ɗora gani ne ya fara halartar mitin. To son shi kai a tsaishe shi. Ko ga mutum ya tashi daga wagga jam'iyya ya tuma ya shiga waccan, in ba a bashi tikitin takara ba kuma shi koma inda waccan, in bata bashi ba shi koma inda waccan, dole da sai an bashi. To kaga su ko suna shiga jam'iyya wadda adda manufa. Na sha faɗa, in ka dubi irin su marigayi Malam Aminu Kano, a nasu lokaci suna yin siyasa ne akan aƙida, kuma mutane su suna shan wuya ƙarƙashin gwamnati ta wannan lokaci. Amma kuma duk da haka abu ne mawuyaci iri ne. Yana shugaban jam'iyya te ka iske shi yana zage-zage har dai ga shugabanni waɗanda yake ganin jam'iyyar suka mulki kuma tana gwada ma mutane ne ba ne, saboda abin da yake ƙoƙari shi dai ga cewa waɗannan inda shike da iko sun samu alheri, sannan ƙasa ta samu ci gaba. To kaga waɗannan su abubuwan da ya kamata mu koya ga sha'aninmu na siyasa. Amma kaga ba haka ba ne. Yanzu yanzu mutum na shiga jam'iyya, yanzu shi na hita. Da zaran ba a biya mai buƙatun ba ya hita. In ka tambaye shi mi da ka shige ta, ce takara nake buƙata. Shi yasa yanzu cikin 'yan takarar shugaban ƙasa akwai waɗanda sun kewaye duk jam'iyyu, babu wadda ba su shiga ba, kowace sun shiga. To kaga in ka duba sai kaga cewa manufar dai ita ce takara. To takara kuma a kai ga mulki, mulkin nan kuma a yi wa da rai kaso. To kaga in ka ga mutum, duk wanda ka ga ya kai warinmu yanzu, ka gane shi an ka ce ma yana takarar shugaban ƙasa, gaskiya ka tausaya mishi cewa Allah ya sa ko shi na da rabon yin ƙarshen ƙwarai. Shi ya kamata ka taimaka mai.
Mutum ko warinmu ya kai an ka ce ma shi na takarar gwamna yau a Najeriya, to sai dai ka ce to wani ko Allah ya sa za ka yi ƙarshen ƙwarai. Domin babu lokaci gare shi, ya yi nashi lokaci. Duk wanda ya kwarari shekara 70 na haihuwa, ka gane shi an ka ce ma yana takarar shugaban ƙasa, to sai ka fashe da kuka, ɗan uwanka ne ko shi na takarar gwamna. To amma kana ganin ga su nan kai ya hurhura ko ina, sannan kuma kana ganin makan fata ta fara zama taloji, amma ga mutum na takarar gwamna. Sai ka ta mamaki, mina na shiga bida, mina na mance, balle da takarar shugaban ƙasa. To irin waɗannan abubuwa haka suke. Na ji daɗi da nake sauraren wani ɗan takarar shugaban ƙasa, shi ba Bahaushe ba ne, ya ce shi in yayi 65, ya ce in bai samu yanzu bai koma takara, ya ce in yayi 65 shi ba wanda za a yi shi takarar shugaban ƙasa don ya san ya wuce lokaci. Amma dai ba Bahaushe ba ne, ɗan takarar shugaban ƙasa ne na wace jam'iyya, ya taka zaɓen can da an ka wuce.
To Farfesa, musamman ana samun matasa waɗanda ke ƙoƙari domin su shigo siyasa, wasu ma ga nan sun fara yin rajistocin ƙungiyoyi domin su maishe su jam'iyyu. Wace shawara kake da ita gare su domin yin tsaftatacciyar siyasa da kuma adawa?
In dai ba yaren waɗanda annan ba ne yanzu, son da yawa kana ganin irin wanda ake yi. Bayan manyan sun hau suna mulki, sai su sa yara su kawai 'yan guntayen jam'iyyu. In an kai zaɓe ya hito da gardama, sai su taru su hito su ce to a madadin mu mu wagga jiha na gamayyar jam'iyyu na wagga jiha, ni shugaba na ce mun yarda da zaɓen ga da an kai an yi adalci. Sai a bashi na sayan dawo shi ta tafi a gaba ne, yan uwa ne bai yan musu ba, sai a yi ta kulli kulli kana ji ana gani. To kaga wannan abin na daban tausayi, domin matasa na masu jini a kai waɗanda ake ganin cewa su ne za su ceto ƙasa ga cikin halin ta samu kanta. Abin da muke kira gare su, su ma su yi tunani ƙwarai, su ji tsoron Allah, su so ƙasar su, kada su bari a yi amfani da su. Su yi ƙoƙari su gane dalilin da yasa suke son takara da dalilin da yasa suke son kafa jam'iyya ko kuma suke shiga wata jam'iyya, kuma su wayar da kan abokanin tafiyarsu. Wannan shi da muhimmanci.
To idan har za a ɗauko tsaftatacciyar siyasa da kuma adawa musamman ga matasa, ta yaya ya kamata a ce sun fara a halin yanzu?
To haƙiƙani sai da ilimi. In na ce ilimi ba wai a yi karatu a ansu kwali ba, na yi diploma ko na yi digiri, ba shi kaɗai ba. Sanin menene kake so, me ke faruwa, wane irin gyara kake ganin ya kamata ka iya kawowa, menene a tsayinka, kana da tsawo ko baka da tsawo. Tsawon nan ga shi ne kana da amana, ka san abin da kake yi, ka san abin da kake son ka kawo. Rashin tsawo shi ne kai ka san ko amana an ka baka baka iya riƙa ta, ko ta gidanka ta ka san baka iya riƙa ta. To irin waɗannan abubuwa dole matasa su dubi wannan, su kuma yi ƙoƙari su yi hulɗa da sauran wasu irinsu irinsu matasa da ke wurare daban-daban, su san abin da ke faruwa a wasu wurare, sannan su san abin da a cikas ga wagga tafiya da ake yi ta ƙasarsu. Amma yanzu ni don ka taho min duka yanzu ka ce min wai sai in taho in bi wani wanda shekaran jiya da shi an ka yi duk ɓannar gada an ka yi shekaran jiya da shi an ka yi ya shekaru, ko wani kila ma ya yi gwamna ya shekara 8, duk bala'in da an kai da shi an kai, yanzu a ce min wai ya tuba a yi mai wanka da sabulun salo, in to in bi shi, kaga akwai ban mamaki. Ko kuma wani kila ya yi takarar shugaban ƙasa sau ɗaya, sau biyu, wani har sau uku, ka ce to in bi shi. Ai ina ganin abin da ya faru, Allah shi gafarta mu Buhari, abin da ya faru a lokacin shi, domin mun sa rai abubuwa zai yawa, kuma da ba su samu ba sai mun ka ɗora ganin nisa ba su samu ba. To kaga ya kamata ya zama mana darasi, ya zama mana wa'azi babba, shi zan mai gyara a rayuwarmu da tunaninmu duka. Kada ya zan komi mun ka tashi bi mu bi shi makace, har dai kuma 'yan siyasar da su sun yi amfani da har 'yan jarida, har dai na wanga lokaci da aka ce mana yanar gizo, a karkatar da mu a aza mu akan wata aƙida. Ni yanzu sai in ce ai ba su sona, ai abin da ba su sona saboda ina ɗan jihar Kebbi ko ina ɗan jihar Sokoto ko ina ɗan jihar Kano, ai ka ji dalilin da yasa ba su sona, bisa ga ƙarya. Bayan da ni da wancan da a Kano da wancan da Adamawa tare muke, muna taro muna kwashe dukiyar jama'a. Kaga in ka duba waɗannan abubuwa haka suke. A nan kan ba mu faɗa. In ka duba kamfuna haka na, sai ka iske da Peter da Jumoke da Muhammadu Bello kowane yana da jari ne na wannan kamfani.
Guda shi a babban darekta, guda shi a mataimaki, guda shi a sakatare. Kullum mitin suka yi Abuja ko su yi mitin a Dubai ko a abin nan. Amma fa in an ka tashi sai su ce bari mu taimaka bashe su. Kai wani yi ƙoƙari ka sa hullar ƙasar ku ka te ka ce musu 'yan arewa ba su ka, kai ko ɗan arewa ta yi. To haka mutanen gaske sai ka ji mutane sun ce a yayi magana, ai wani ai yayi magana, ya faɗi gaskiya. Jibi sai ka iske can wani bi ciniki na suke yi. Duk ɗumumuwan nan da gani wani bi ciniki na waɗannan mutane ke yi. Su yi ɗumumuwa sai su samu karɓuwa na nan ga sai su ce ai ba mu ganewa. Amma suna can da waɗancan sai a yi ciniki a ce kana da mutane. To kaga duk wannan wurare makarantun ne da yawa sun wahala. Sun wahala. Yaran mu matasa da yawa ga su nan sun gama digirirruka babu aiki. Gonaki ba a iya zuwa inda suke. To mina na zaka zo ka ce min wanga abu yau ya faru? Yau ɗin nan yau ya faru? A'a. Shekara 8 ɗin da kai ana yi da kai? A'a. Duka baka san da wanga abu ba? Suna amfani da irin abin da mutanenmu ke yi. Mutanenmu na da ƙoƙarin ba da amana inda babu amana. Ai shi suke amfani da shi. In ni ga gashi kai ne nawa kake sai in aminta da kai da abin da ka faɗa mini. Ai shi suka amfani. Abin da kaka yo wa can kaga ban san shi ba. To shi suka amfani suna zaluntat mutanenmu akan haka nan suna yaudarar su. A can duk nika ga shi ne nake gaya ma. A can wajen biɗar kuɗi duk tare suke. Wajen ɗiba kuɗin ƙasa ita Najeriya a raba duk tare suke. Babu Uche ciki, babu Ibrahim, duk tare suke. Wajen kamfuna duk tare suka zuba jarinsu kuma kamfuna na tafiya da makamantansu. Kuma duk haɗuwa suka yi a Dubai hai su yi komi. Duk yi suke yi. Kuma kana ganin su wurare daban-daban. Amma in siyasa ta tashi, in siyasa ta tashi, to sai ga sun yi ƙoƙari sun raba mu, domin in ba su raba mu ba. Yanzu ka dubi irin abubuwan da ke faruwa jihohin nan na arewa, irin su Benue ne, irin su Plateau ne. Ka gani mutane babu li babu la, ana girka su ga abin da ba shi ba. Ana faɗace-faɗace, ana kashe-kashe. In ka duba abin da ka faruwa irin Taraba, kaga shi wannan ƙabila da wagga ƙabila, wani bi a ce ma Jukun ne da Tibi. Babu li babu la. Rashin adalci ya sa kuma sannan komi mutum ba a yi mishi komi. Girka mutane 'yan siyasa ka yi. Abin da bai kai ya kawo ba, zaɓe ɗaya na shugaban ƙaramar hukuma na Jos ta Arewa ɗai ya zama aza haka yaƙi ne. Ce a waɗannan da in an bari an kai zaɓe suka ci zaɓe ba 'yan ƙasa na ba. Ai zo ne irin ba 'yan ƙasa na ba. Uban Obama wanda ya haife shi mutumin Kenya ne, kabari ne Kenya shike. Bai ana mai zama shugaban Amerika ba da an ka zaɓe shi, mahaihi ne wanda ya haife shi. Uwa te abba Amerika ko ita kuma wurare daban-daban ta zauna. Ai kana gani bai hana mai zama shi. Don haka mu namu demokuraɗiyya daban take, ana girka mutane kuma wannan wa abin da suke mana da gangan suke mu da shi. Kuma wannan shi ya hana mu ci gaba. Yana da kyau matasanmu a ce suna saurare, suna fahimtar yadda waɗannan abubuwa suke. Suna ƙoƙari su ba zuciyarsu magana, su yi ƙoƙari su kawo gyara. Duk sai a taho a hente maka abubuwa. Har gobe mamaki nika in ga mutum wanda ya taho ya yi lokaci, ya samu lokaci an ka zaɓai an ka bashi lokaci, ya cika duk shekaru sharuɗan da aka cika, bai wa mutane aikin komai ba, ya sake dawowa inda waɗannan mutane ya ce a'a, wancan abin da ya sa ban yi muku aiki ba sadda ni shekarun nan jam'iyya kaza nake ciki, ai yanzu na canza ta, na ɗauko jam'iyya kaza, to yanzu ba ni ne ba wanda na yi mulki wancan lokaci, yanzu ne sabo hul nike, don haka ku to ku biyo ni. Shi kuma kwashi mutane ɗi in ya kai gulbin ga na ɗunɗaye na shi same su nan shi tausa cikin gulbin nan ƙarƙashin gada shi wucewa ta. To irin waɗannan abubuwa suke da ban mamaki, sun hana mutanenmu su samu ilimi da za su wayewa, sun hana kuma mutanenmu su kama sana'o'i da ya zamanta za su daina zama gare kanin mutane, sun kwashe kuɗi, sun hana mutanenmu su yi noma domin 'yan bindiga na cikin daji, ka zo a sace ka. Shin mi suka son mu yi? Mu yi gina kabari mu shige? Shikenan. Sun kashe asibitocinmu, sun kashe makarantun ne. Wanda waɗannan abubuwa suna da ciwo.
To Farfesa, wani darasi ya kamata matasa da kuma sauran al'umma musamman talakawa ya kamata su ɗauka domin gyaruwar wannan ƙasa?
Wata ai darasi kan mun ganai ni nika gani ƙwarai da gaske, sai dai waɗanne matakai za mu ɗauka.
Wato akwai wani lokaci ina shugaban wani ɓangare a cikin university. To wani aboki na zo sai ya ga wani dattijo ga sannan zai karatun certificate ta Arabic. Sai ce, "Ah, dattijo, ba dai aiki za ka yi ba ko?" Don ya riga ya cimma shekarun ritaya. Ya ce, "Halan karantarsuwa za ka yi?" Ya ce, "Ita ni gani. Ai darasin na ni gani shi na." Ya ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Na dai ba." Ya ce, "Darasi ni gani." Domin wannan dattijo ga sannan ya shekara ta 65. To sannan zai certificate. A sannan Allah ya raya shi, yana son ya yi ƙoƙari ya samu harshe, ya ƙara samun ilimi na addini ne, kaga ya arziki zuwa ƙarshen shekaru ne. Wannan shi a darasin da ya kamata mu mu koya inda muke gaskiya. Don yanzu in ka duba a wagga demokuraɗiyya mun gwada kowa shugabanci, duk an gwada. Wanda ya fara shugabanta mu a wannan lokaci, in ka tuna, ai Bayarbe ne, kuma tsohon soja wanda ya samu ƙwarewa, amma ba a kai ko ina ba. Wanda ya gade shi, shi kuma Allah bai ƙaddari ya daɗe ba, shekara 2 ya yi. Shi ko kaga Bahaushe na nan ga. To kaga amma bayan shi wanda kuma ya biyo ya shekara 6, ya cika biyu ɗin wannan, ya kuma cika huɗu ɗin wannan, shi kuma kaga ɗan kudancin kudancin Najeriya na, waɗanda ba su ko zato cewa in zaɓe aka yi su shugabanci ƙasa, amma kuma Allah ya ƙaddara. To amma shi ko wanda ya gade shi, shi ko Allah ya sa ya shekara 8, shi ko kaga cewa ɗan nan namu ne, kuma dattijo wanda yake ya cimma shekaru, ya ayyuka, taɓa shugabancin ƙasa. Shi kuma haka shekara 2 da sun ka wuce, shi ko yanzu wanda ya gade shi, shi kuma ba yaro ba ne. Kuma wannan wanda aka gani kamar in sadda ya yi gwamna ya gyara jiha te, ana ganin kamar wayayye ne, watan yaro ne da ya tashi a irin Legas da wasu wurare. To ga ƙasan nan shi ma ta zama mai abin da ta zama. Ashe kaga mun ga darussa iri-iri. Ya kamata mu komo mu yi karatun ta natsu gaskiya. In shi na yiwuwa mu yi tunani mu so ƙasanmu, mu gwada waɗanga mutane da ba su kai shekara 65 ba. Mu fara gwada mutanen kirki masu ilimi waɗanda mun ka san ba jahilai na ba. Jahili shine wanda karatun boko ɗaya ya iya, mu cikinmu wanda a jahili cikinmu, wanda karatun boko ɗaya iya bai samu na addini ba. Mu gare mu nan jahili ne, don taɓargazar da zai zo shi ba ƙarama ta ba. Mai ilimi shine wanda ya yi wannan karatu na addini, ya san shi, ya san Allah. To sannan na boko ɗin ga ya ƙware, ya yi ayyuka, sa abin da annan, kuma yana da sauran jini a jika. To mu fara tunani, muna da su miliyoyi waɗanda ya kamata su shugabanci Najeriya, wanda duka ya kai warinmu zaɓen gwamna ne ko zaɓen wani abu, a tattara shi wuri guda a aje shi zan mai ba da shawara, ko shi ba wanda gwamnati ka naɗawa ba, wanda taka tuntuɓa cikin asiri, shina ba ta shawara, ba akan tana biya ne ba, shi ya kamata. Ko ƙasashe da za a faɗa ma, in ka duba ƙasashen Turai gaba ɗaya kaf na demokuraɗiyya yau, da wuya ka samu shugaba wanda ya shekara 60, yana da wuya. Amerika adda tsohon shugaba, amma haka ko shekaran jiya faɗuwa ta biyu da ya kama jirgi shi hau sama. Kuma yau in ya faɗi wanga abu, gobe shi canza shi, jibi shi koma canza shi. Kaga su kenan da ake iya ganin cewa suna da mataimaka a wami. Wanda ya gada shi da kai ne an ka ce mai, "Ka zo ka yi takara na biyu," ya ce, "Ai ban ko gane, in ni ga mutum ko gane shi na fara mutum shi ɓace mini." Biden kaga ya jaya wanga, shi ko ga ana kaga ana ji ana gani. Amma ka dubi shugaban Faransa ne, ka dubi shugaban Ingila ne, ka dubi na Germany ne, ka dubi na ina na, kowane ka gani da wuya a halin yanzu. Ba an ce babu ba, amma gaskiya mu fara wannan tunani, wannan yana da kyawu ƙwarai hakikani. Duk wanda ya ba 65 baya, mu kaga irin shugabanci irin jami'o'in mu, kaga ku ɗan ƙaramin wuri ne. Duk wanda ya ba shugaba shekara 60 baya, ba a magana shi zo shi zan shugaban jami'a. An riga an san da cewa ya tashi da aiki, kila saura ne ƙasa ga shekara 5 shi ma ya ritaya. To shi shugabancin jami'a ya ce ni ko wani awa guda ko biyu shi ɗora cewa a bari shi ɗan kewaya na nan ga sai an sa buta cikin mota. To kaga akwai matsala gaskiya. Wannan tunani mun yi shi ƙwarai da gaske. Kuma in mun yi shi kuma ko yanzu ka duba ka gani, ko gwamnoninmu na yanzu da yawa waɗanda ka ga suna aiki ɗin nan, duk kusan 'yan shekara 50 da wani abu ne, sai waɗanda sun ka cimma 60 kawai. Amma wallahi duk wanda ya ba 60 baya cikinsu, in ka lura, in ya tafi asibiti wata guda, wata 2 shi kai asibiti shi na can. Shekaru gaskiya ne. To ni abin da nake gani kusan babban magana ita ce.
Mu ƙudurta gare mu, mu yi tsaye mu gyara halayenmu, mu nemi kusanta tsakaninmu da Ubangijinmu, mu tuba, sannan mu yi gyara ga halayenmu, sai Allah shi ba mu shugabanni na gari kuma shi ba mu mabiya na gari. Amma in mun ka ce ba mu tuba, ba mu isuwa kusa ga Ubangiji mu gyara halayenmu, to akwai matsala.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV Najeriya da ke shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Bakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.